الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allahu a wannan markazi mai tarin albarka mai suna markazin Nitaj awin Nataj As-Salafi da ke nan sabon anguwan Ma'azu, a za mu fara gabatar da karatun littafi, ko in ce za mu gabatar da mai da martani ga wasu mutane a waɗanda za ku ji sunansu kamar yadda idan muka karanta a sunan littafin. A kafin nan, yau muna 21 ga watan Bulƙa'ada, hijira shekara 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan 7, Julai kenan, shekara 2021. Fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar domin da abin da mu faɗa game da raddi akan waɗannan mutanen. Sanannen abu ne, kowa ya sani cewa akwai wasu kwanaki, ko in ce wasu watanni da suka shuɗe, an samu saɓani mai tarin yawa tsakanin salafawa, musamman a nan Najeriya, ko musamman a wannan gari namu na Kaduna, wanda hudud ya biyo baya masu tarin yawa. A sakamakon waɗannan hudud ɗin da ya biyo baya masu tarin yawa, har aka samu wasu suka rubuta littafi da sunan wayyarati, wanda littafi ne wanda aka same shi yana cike da jahilci, wanda ba abin mamaki ba ne a samu littafin cike da jahilci, domin shi wanda ya rubuta littafin dama ya siffantu da jahilcin. Amma abin mamaki shi ne waɗanda suka iya ɗaukar littafin suka gabata suna da'awar su ma cewa me shehunnai ne. Muna fahimta. Wa in kana a haƙiƙanin al'amari za ka ga cewa ba wai shehunnan ba ne, za ka samu ko dai su kasance shehunnai a wajen me, a wajen matayensu. Domin idan ka ɗauki lafazin asheikh, za ka ga ana faɗan shi ga almusin, mutumin da yake da shekaru, wanda galibin sa ana faɗa ne ga wanda yake sama da shekara 50. Muna fahimta, sama da shekara 50. A to idan ka ɗauke sama da shekara 50 ne kenan, idan aka ce a sheikh ana nufin tsoho kenan, ana nufin me? Tsoho kenan. Sannan lafazin a sheikh ana nufi da shi rajuluddini inda musulmi, mutumin addini. Haka idan aka faɗe shi a wajen musulmi haka ake nufi. Mana fahimta. Idan mutum ya yi karatu kuma ya yi aiki da karatun, ya yi abin da ya kamata, to sai a ce masa a sheikh rajuluddini inda musulmi. To kaga musamman mutum biyu a cikin da mu faɗe su, su ba su cika wannan sifa ba na asheikh mai ma'ana rajuluddini inda musulmi. Mana fahimta. Sannan aka ana cewa shaykhul qaumi bi ma'ana kabiruhum, akan ce babba cikin mutane, ma'ana ogansu. To su ma waɗannan bin da zan faɗi sunansu suna da wannan ma'ana ne. Ko dai ka ce musu ashe da ma'anan mai shekaru wanda ya wuce 50, ko in sun wuce kenan, ko kuma ka ce musu asheikh da ma'anan babba, babba kawai, domin su a cikinsu su ne Su ne manya. Ko kuma ka ce a sheikh bi ma'ana ish, yana zuwa da ma'anan miji kuma. Muna fahimta? Sai mutum ya zamto shek ne amma a wajen me? A wajen matarsa. Amma mu a wajenmu babu yadda za a ce mutum sheikh sannan ka same shi yana faɗi tashi, yana fagamniya a me? A gidan ilimi. Babu yadda za a zamto sheikh da irin wannan abin. Wanda za mu ba ku misali kuma za mu danna muku saututtuka a kai waɗanda za ku ci, wanda ba zai nisa ga waɗanda suka saurara ba. Akwai wani mutum da ake ce masa Yahya Muhammad Tudun Wada, wanda a wancan lokacin a maganan da bai wuce na minti 35 ba, mun kama shi da kusakuran nahawu masu tarin yawa wanda ba masu kenan ba, muka ɗaga mai kafa akan haka. Wanda idan muka zo kan wannan mutumi za mu karanto maganganunsa da ya yi akan takadimin littafi da ya yi, za mu danna muku sauti. Ya jefi mutane da jahilci, za ku ga kuma shi ne ya kamata a jefe shi da wannan jahilci. Domin ba zan manta ba, a Sheikh Abu Aman hafizahullah wa ra'a ya kama shi ya mai gyara huɗu a hadisi ɗaya. Sunan maraddin gyara huɗu, hadisi ɗaya gyara huɗu. Hadisi ɗaya kawai sai da aka mai gyara huɗu, kuma gyara na karatu. Kaga babu yadda za a mutum ya zamto shek a haka. A wannan daga cikinsu kenan. Akwai kuma ɗayan Bashir Nuh, shi ma na cikin kabiruhum, ko kuma ya zamto a shek ne inda zaujati. Muna fahimta? Wannan su ne ma'ani na shek. Sai sa mawallafin littafi Malam Abu Jabir hafizahullahu ta'ala wa ra'a, ko da ya sa musu sunan ashekh ashekh, duk da mun nemi cewa bai kamata ya kira su da ashekh ba, sai muka ƙyale, domin shek yana ɗaukar ma'anona daban-daban kamar yadda kuka ci. To sai a ɗauki wannan ashekh ɗin a wata ma'ana, wanda kawai yake ashekh da ma'ana rajuluddini inda muslimina shine Sheikh Sa'idu Mai Kwano. Muna fahimta? Domin alal haƙiƙa shi wannan bawan Allah rajuluddini ne, domin yana da wata irin jara'a wanda duk cikinsu babu wanda zai iya, bal ma su kariya suke ba mu maɓannata kamar yadda za ku ci. Amma Malam Sa'idu Mai Kwano ya fito ya yi jara'an da ba kowa ba. Ya fito ya yi raddi ga wancan mutumin Dr. Bashir Ali a Kano, a wanda yake maganan cewa Dr. Bashir Ali bai taɓa yin sunna ba ko da sunna ƙungiya. Muna fahimta? Wanda ya fito ya yi raddi ga Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ya fito ya yi raddi ga Dr. Mansur. Waɗannan manya-manya ne a cikin ƙasar na wanda suke ɗauke da da'awa da fikira irin na Sururiyya ta yi wannan jara'a. Su kuma gabaki ɗaya aikinsu a kan salafawa ya ƙare. Amma za ku ji sun ce wai ai mu ba ma kowa raddi sai wa? Sai salafa. Wanda ina raddinsa akan misali Abdul Jabbar, duk da shi ya haya Tudun Wada yana ta magana ba sa raddi akan Abdul Jabbar. Wanda na sha faɗa tsoron Abdul Jabbar yake. Ya kamata ya iya ware lokaci ya ma Abdul Jabbar raddi, ya ɗauko masailin ya tattauna. Bai nisa gare mu ba, a Sheikh Adamu Najeri Babba Hoto ya yi raddi ga Abdul Jabbar, raddi wanda yake mai shirintarwa, wanda ba su iya ba da amsa a kai, wanda duk cikinsu ba wanda zai iya wannan raddi. A Sheikh Abu Jabir ya rubuta littafi guda akan Abdul Jabbar, wanda littafi ne wanda ba su iya ba su ma, domin a cikin littafin akwai sina'a hadithiyya, Wanda sana'ar hadisi mun sha faɗa ba sana'arsu bace, ba sana'arsu bace. Duk da su a ilimi ma ba mu san menene sana'arsu ba. A yayi ƙoƙari wajen tattauna masail da bai ma Abdul Jabbar amsa irin wanda ya dace da shi. Kaga jifan mu ma da cewa ba ma wasu 'yan biɗa raddi bai taso ba. Ga babba nan ya mashehi raddi mai gajiyarwa, sannan ya ma wancan ɗan Maidugurin a Sharif ne? Sharif Saleh ya masa raddi. Da sauran wasu abubuwa da aka ci gaba da faɗa ma sai lokacin ya ƙare a nan. A Malam Abu Jabir, Allah ɗaukakin sarki ya datar da shi, yake cewa sunan littafinsa Farhatu Salafiyyi, ma'ana farin cikin salafawa, farin cikin salafawa. Wanda ba sai an yi bayani ba menene ake nufi da salaf, wanda bayani ya riga ya gabata lokacin da muke Alƙasim Hoto raddi akan wannan kalma na as-salaf. Yake cewa farhatu salafiyina fi radd ala muqaddimi kitabi Afsah at-Tabyin, a farin cikin salafawa game da raddi akan wannan gabatarwan ko masu gabatar da littafin Afsah at-Tabyin, wanda mai littafin da yana da hankali abin da ya kamata ya sa ma littafin suna shine Akdhabul Aqawi, Akdhabul Aqawi. Muna fahimta abin da ya kamata ya sa ma sunan ma littafin suna kenan. Amma da yake hankalinsa ba cikakke ba ne, sai kuma ya sa ma littafin suna Afsahu at-Tabiyin. Yake cewa tambihun, wani irin faɗakarwa ne, tanwinin wajen sai ka ɗauke shi littanwiya, wani irin nau'in faɗakarwa ne da zan muku ala mughalatati, a bisa me kusakurai da me kwamɓale da kwamacala da kwaɗo da aka samu wani babban malami yayi. Shi ne wannan malamin Sheikh Sa'idi Mai Kwano. A wannan mun ce shi rajuluddini ne. Muna fahimta, kun gane bambancin shaka-shakan ku? Wannan shi rajuluddini ne, fatan Allah ɗaukakin sarki ya datar da shi ya ƙara tabbatar da shi akan sunna. Sai wa Sheikh Yahya As-Salafi, da Sheikh Yahya, amma wannan Sheikh inda zaujati. Muna fahimta. Wa Sheikh Bashir As-Salafi, shi ma wannan Sheikh ne inda zaujati. Fi taqdimihim, wajen gabatarwansu da suka yi ma risalati Akdhabil Aqawil, Akdhabil Aqawil, mafi ƙaryan zantattuka da aka ƙirƙira. Muna fahimta. Wanda ya rubuta, na'am, yace wa yadihi qasidatu i'zazi ahli tanzil, katabahu Abu Jabir as-Salafi Muhammad الثامن بن الطيب آدم، مؤسس ومدير مركز الإمام خلف بن هشام القرآن، كانوا نيجيريا. Allah madaukakin sarki ya datar da wannan malami wanda yana da ƙira'atul ashir gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ilimi da basira. Wanda duk cikin waɗanda ake ce ma shek-shek ɗin nan, ma'ana wanda muka ce su shek ne amma a wajen matansu, babu wanda ya itiƙanin ko da riwaya ne na Hafsu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alba'u lil isti'anati, ba'un ɗin da ke cikin bismillah nan lil isti'anati, ma'ana ina neman taimako da dukkanin sunayen Allah mai yalwatacciyar rahama, mai isar da Rahman zuwa ga bayinsa, domin ruguza wannan ƙarerake da kwamɓale da kwamacala game da waɗannan mutane suka yi. Muna fahimta. Muqaddimatun, ga gabatarwa. Wa in kana, kafin mu fara muqaddima ya kamata mu faɗi sunan raddin mu ko? Wanda ya kamata a cikin akan kuma mun faɗe shi. A shi sunan littafi da yau kaji Farhatu Salafiyyin, sunan raddin mu kuma Muhtarasun min mithlihi wa huwa farisu. Muna fahimta, muhtarasun min mithlihi wa huwa farisu. Da haka ba za mu fassara ba, mutum ya tada kwanji na arabiyarsa domin ya gano me ake nufi, ko mutum ya faɗa ba daidai bai jiratti. Muna fahimta. Dama ai suna da awon Arabiya, duk da su ɗin sun yi nisa da Arabiya, wanda za mu zo mu buga misali a kai. Alhamdulillahi al-aliyyil qadir alladhi khalaqa al-insana ajula, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-qa'il. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun, idan har an samu wani fasiki ya zo muku, binaba'in, da wani mai labari, fatabayyanu ay fatathabbatu, ku tabbatar da wannan labarin, an tusibu qauman, domin kada ku samu wasu mutane, bi jahalatin, da jahilci da wauta, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari a bisa abin da kuka aikata kuna masu halin nadama. A babu shakka hakan ya faru da su, ko in ce musamman Malam Sa'id, Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi. A lokacin da aka kai masa littafin an masa talbis, sai ya sa ma har ya sa hannu a kai, kuma za mu faɗi me ya faɗa a kan littafin, kuma za mu faɗi bayan an masa bayanin al'amura me ya sake faɗa kuma. Su kuma sauran bin da Bashir Nuhu da Yahya Muhammad, ai dama su ma haka suke, su ma ɗan uwan ɗaya ne. Muna fahimta? Su ma me? Na'am. Ai dama ana cewa innamal asa min al-usayyi. Muna fahimta? Wanda ya rubuta littafin Akdhabul Aqawil, babu shakka ni karan kaina nan ya mun ƙarya, sannan ya taɓa turowa an ci amanata. Muna fahimta? Da haka to ya kamata idan irin wannan wanda yake ya zo maka da abu ko ya baka labari, bai kamata ka gaskata ba. So da Allah ce in ja'akum fasiqun bi naba'in. Muna fahimta? Wannan shine fatan Allah ɗaukakin sarki ya shiryar da shi. Kuma idan ma ya ce bai yi ƙarya ba ko bai ci amana ba, za mu faɗa masa.
Muna fahimta? Yawwa, nan kuma ina magana da shi ne ba da sauran karnukansa ba ko? Kasan za ka iya kaga wani jahilin yaro ya taso bai san ma me yake yi ba, kuma bai ma san me ya faru ba sai ya yi magana. Muna jira idan suka dawo, fa in udtum udna. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alqa'il: man nasara qaumahu ala ghairi alhaqqi fahuwa كالبعير الذي غدا فهو ينزع بذنبه. رواه أبو داود وصححه الألباني في مشكاة المصابيح. A wannan hadisin da ya kawo da ya ce Abu Dawud ya rawaice shi, na'am, haka ne, Abu Dawud ya rawaice shi. Haka kuma al-Imam Ahmad ya fitar da hadisi wanda ya zo mawqufan kuma ya zo marfu'an. Wannan karatu ne na ƙasa, fatan su za su gane, domin karatu ne wanda yake banci sana'ar masu sana'a ko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasara qaumahu ala ghairi al-haqqi, ay ala batilin, ala batilin, wanda ya taimaki jama'arsa ala ghairi al-haqqi, ba a bisa gaskiya ba, a bisa ne, a bisa ɓanna kenan. Fahuwa kalba'ir, shi ya zamto kamar raƙumi ne, alladhi rada. Fa in kana dabtan sa shine alladhi rudiya. Muna fahimta? Alladhi rudiya shine dabtin wannan kalmar. Muna fahimta? Yasa idan ka koma cikin Aunul Ma'bud za ka ga yadda aka yi dabtin sa, aka ce rudiya bi dammi ra'i wa kasri dal al mushaddada, ko la bi kasri ad-dal, rudiya kenan zai zama ko bi kasri dal al mushaddada alladhi rudiya wa fathi al ya, ay taradda wa saqata fil bi'r. Kamar misalin raƙumi ne da ya afka ya faɗa cikin rijiya, fahuwa ai shi alba'ir, muna gane shi raƙumin yunza'u bi sighati al-majhuli. Muna fahimta? Ai bi sighati al-majhul, ai alladhi lam yusamma fa'ilu, ay yukhraju wa yurfa'u. Muna fahimta? Kalba'ir alladhi ruddiya fa huwa yunza'u, shi din ana fitar da shi ne bi dhanabihi. Me ma'anan yukhraju bi dhanabi? Ka san dhanab ai ko? Shine me? Bindi. Ma'ana ay yukhraju min wara'ihi, ana fitar da shi ne me? Daga bayansa, ma'ana ta baya ake kamo bindinsa a ce za a janyo shi. Kana ga zai iya fitowa? Ba zai iya fitowa ba ko? To haka yake wanda ya taimaki jama'ansa a bisa rashin gaskiya, to wannan taimakon ba zai ci nasara ba. Al-Imam al-Khattabi yake cewa ma'ana wannan hadisin annahu qad waqa'a fil ithmi wa madha wa halak, ya fada cikin me? A cikin zunubi da kuma mai halaka, ko annahu qad waqa'a fil ithmi wa halaka, ya fada cikin me? Zunubi wa halaka, kuma ya me? Kuma ya halaka. Muna ganiya? Yake cewa kamar raƙumi ne wanda ya afka cikin rijiya, ya zamto ana ciro shi, ana tsamo shi da bindinsa, wanda bai da iko ya iya kuɓuta daga wannan ramin da ya fada. Muna tare ku? Al'imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisin shi ma ta hanyar Simak, ta hanyar Abdurrahman bin Abdullah an abihi Wane ne babansa? Shine Abdullahi ibn Mas'ud. Muna fahimta, kamar yadda Abi Dawud shi ya bayyana maka. Yake cewa man a'ana qaumahu ala zulmin fa huwa kal ba'ir mutaraddi yunza'u bi dhanabi. Muna fahimta, wanda wannan marfu'i ne kamar yadda ke cikin Musnad na Imam Ahmad. Ɗaya ruwayan shi ma daga Simaku bin Harbin, daga Abdurrahman bin Abdullah bin Mas'ud an abihi qala, sai faɗa hadisin. Kaga wannan ne mawqufi ne. Muna fahimta. Haka Abu Dawud ya rawaita hawaye daga Simak bin Harb an Abdurrahman bin Abdullah an abihi qala انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم هو في قبة من أدم فذكر نحوه. Wannan shi ma cikin me sunan na Abi Dawud kenan. Wannan shine abin da malamai suke faɗa game da wannan hadisi. Almuhim dai, in ka ci za ka taimaki ɗan uwanka ba a bisa gaskiya ba, za ka halaka kuma ba za ka yi ba za ka yi nasara ba. Malam Abu Jabir hafizahullahu ta'ala yake cewa faqadi waqaftu, haƙiƙa na tsaya cak, ala risalati, a bisa ala risalatin, a bisa wata risala mashhunatun, wacce aka cika ta biƙila wa ƙala. Muna ganiya da an ce kaci. Muna ganiya aka cika ta da ƙarerake, wanda muna nan tafe za mu marsala raddi filla-filla. Wai nan mun fara da wannan kima-kiman ne. Muna fahimta. Wal hukmi ala nasi bidhanni wal iftira, da hukunci akan mutane ta hanyar zato da kuma ƙarya. Wanda raddin mu ga risalan da za mu ba da amsila akai, in kana yanzu ma din za mu ba da amsila a gaba kaɗan. Wa ramyihim bima hum bura'a'u min, da kuma jifansu da abin da su karan kansu sun kuɓuta da me da wannan abin da aka jefe su. A ce wai suna cewa wai duk wanda ba bid'anta da dan bid'a shi ma ya zamto dan bid'a. Kaga wannan ƙarya ne, a ina aka faɗa? Muna fahimta, a naƙalto daga wajen afiqat cewa mun faɗa, ko a danna sautin mu gashi mun faɗa, ko a nuna littafin da muka rubuta muka faɗa. Wa batrin li kalamil ulama, da kuma yanke me maganganun malamai. Duk zaka samu cikin wannan risala. Ma'ana kaga ba abin da ake nufi ba, ba abin da malaman ke nufi ba, ba shi ake me ake kawowa. Mana fahimta, sai kaga ana yanke maganganun malamai. A batsir da ya ce maka daga abtarahu Allah ne ko sayyarahu abtar. Mana fahimta, akan ce abtara maqtu'un, akan ce abtara ish. An daina ba su fa'idar larabci. Ka san da ni malamin su ne a Arabiya, Allah dai ya ballada. Wa sarfihi ila naqidi ma anawhu fil masail, da juyar da maganganun malamai zuwa ga kishiyan abin da su malaman suka nufata. Za ku ga yadda suke kwamɓale da kwamacala a maganganun da ko maganan da Sheikh Rabi ya faɗa akan mas'alatul tabdi'a, wanda za mu zo mu ba su amsa a kai. Bal ya ce kai bari ma wa himayatin liman urifa bizaighi wal inhiraf, da ba da kariya. Duk waɗannan afafi ne akan wancan alaɗin can ku, da kuma ba da kariya ga wanda an san shi da karkata da kuma karkacewa. Fata'ajjabtu, ya ce nan take, fa ta'qibiyya, nan take malam akramakallah, sai na yanke mamaki, wani irin mamaki da baya misaltuwa.
Min taqdimi ha'ula'i du'a الثلاثة, daga me gabatarwan ha'ula'i du'ati thalatha, gabatarwan waɗannan masu kira, addu'atu masu da'awa kenan ku guda uku. Mun ce ɗaya a sheikh bi ma'ana rajuluddini ko, ɗaya kuma a sheikh inda zaujatihi, ɗaya kuma sheikh shi ma inda zaujati ko inda qaumihi. Ala hadhihi risala, a bisa wannan risalas, bil madhi, ta hanyar yaban wannan risala, wa tabjili, da kambama wannan risala, bismil insafi wal isabati, da sunan mai adalci da dacewa, fi hadhihi risala, a cikin wannan risala, fi hadhihi mas'ala, a cikin wannan mas'alan da suka ce an yi saɓani. Ilman bi anni muqtasirun ala tanbih, ilman duk da cewa ni muna fahimta, ma'ana ina mai sanar da ku cewa lallai ni zan taƙaitu ne ala tanbihi, a bisa faɗakarwa, lima fil muqaddimati, ga abin da ke cikin muqaddiman faqat kawai, shi ba wai zai kula shi ba ne. Muna fahimta? Yawwa, kusan ko mun ba ta kama ba, ba ma ambatan shi. Nakiratun ne la ta'arraf. Muna fahimta? Litadhkiri ha'ula'i du'ati thalatha, domin in tunatar da waɗannan masu kiran, masu da'awa guda uku, ila luqufi ala alhaqqi, su tsaya akan gaskiya, wa ta'anni, da kuma bi sannu sannu, wa tajridi lil haqq, da kuma tsaraituwa dan gaskiya, walin hiyazi lahu, da kuma me karkata da tattaruwa dai zuwa ga gaskiya. Daga inhaza ne, inhiyaza. Akan ce inhaza ilaihi bi ma'ana mala ilaihi, wa inhaza anhu adala anhu ay ibta'ada. Muna fahimta? Akan ce inhaza alqawmu ay taraku marakizahum ila markazin aw ila marakizin ukhra. Muna fahimta? Fa'ida ce lugawiyya. Dan kila in na gama karanta littafin nan kaga su ma sun samu rabon su a larabci. Waddifa'i anhu, ga kariya game ne, anhu lillahi, kariya game da shi, lillahi, dan Allah, kama qala ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku kasance tsayayyu, bil qisti, da me? Da adalci. Al qisti adalci kenan. Me aka ce? Al-qastu jawrun rufida, wal qistu adlun furida, wal qistu udun murtada min afihi. Yawwa, kuma kun ba su fa'ida. Kasu wannan musallaf ɗin shukran la fakara a hannuna suka santa, da hannuna suka santa, amma ba su iya musa, kuma suka musa zan yi wani bayani da mutane za su yi mamaki. Shuhada lillah, kuna masu shaida ga Allah, walau ala anfusikum, ko da a karan kanku ne. Malam, ka faɗi gaskiya. Muna fahimta? Mu ma nan faɗa muku muke gaskiya, ko ku ji ko ku yi, ko ku ji ko ku yi dariya, dariyanku ta zamto kuka gaba. Awil walidaini, ko da akan iyayenku ne, wal aqrabin, ko da akan ne makusantanku ne. An Jarir ibn Abdullah al-Bajali qala, ya ce bay'atu, mun yi asira. Kun ji sanda ya musulunta ku? Nan ba a faɗa musu ba. Bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ala iqamis salati, a bisa tsayi da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, wa nushi li kulli muslimin, da kuma nasiha Ga kowane musulmi. Nan an ce wa nushi li kulli muslimin ne domin me? Al'aglabiyya. Muna gane lil aglabiyyati, domin an nasiha ya ummu hatta al-kuffar. Muna fahimta ta hanyar a kira su zuwa ga addinin Allah. Na an kawo shi ne lil aghlabiyya. Sauran wani yazo ya ce ba haka bane, in faɗa mai inda maganan yake. Yake cewa la qadi haƙiƙa, ko ka ce la lil qasami, wallahi qad haƙiƙa, domin nan ya kawo musu taukidi ne saboda me? Saboda su ɗin munkirai ne game da gaskiya. Muna ganewa kamar da muka karanta a ilmul ma'ani cewa ana ma munkin taukidi gwangwadon inkarinsa. To sai yasa malam ce laƙadi, bai ce ta'ajjabtu ba, sai ce laƙadi. Muna fahimta? Laqad ta'ajjabtu, haƙiƙa dai na tsinke da mamaki, mimma qama bihi ad-du'atu thalatha, na abin da waɗannan masu kira zuwa ga Allah suka tsayi da shi, al-fudalatu. Al-fudala anan yana da ma'ana. Muna fahimta? Sai mu ja karatu. Litaqdimihim, babu a fasar al-fudala ba saboda ba nan ma'anan da kuke tunani za a bashi ba. Litaqdimihim, saboda gabatarwar da suka yi ala risalatin, a bisa wannan risalan al-musammaya, wacce wai aka raɗa mata suna da me? Afsahi, sai zamto bi afsahi, ko kuma an ka ce bi kai kausai can sai ka ce afsahu tabi'i, wanda muka ce da mai littafin yana da hankali zai ce ne me ya sunan littafin? Akdhabul aqawil. Muna gane akdhabul aqawil fil masail al munaza'u fiha بين السلفيين، أي في الافتراء على السلفيين. Haka ya kamata a samu littafin suna akdhabul aqawil fi al-iftira'i ala as-salafiyyin. Muna tare ku? Iz domin anna risalata, lallai risalas lam tuhallil المسائل التي زعم صاحبها, بتوروري بتكونتي مسائل عند ما أبوتين تيزة تشيوا وي أنها المنازع, cewa ita ɗin jayayya ne aka yi fiha a cikin ta bainar salafin, tsakanin salafa, bal wala kadat taf'alu dhalik, kai ba ta yi kusa ma da ta aikata haka ba. Fiha, domin a cikinta akwai min qalbil haqa'iq. Muna ganiya daga me? Qalbil haqa'iq, juya abin da yake shine haƙiƙani. Don ka tashi fassara mai kyau yake ce id fiha, domin a cikinta akwai daga me? Min qalbil haqa'iq, daga juya ma gaskiya baya. Muna ganewa kuwa? Wa talbisat, da kuma me? Da kuma me? A'a, ba Hausa nake so kuwa. Talbisat da me? A'a, da jirwaye mai kaman wanka. Za ka kaman gaskiya ake faɗa, amma me? Ba gaskiya ba ne. Watta'an, da suka, bizunun, da zato, wal akhdhi wa raddi biduni mustanadin wala naqlin. Muna ganiya? Da kuma ɗauka da kuma mayarwa, karɓa da mayarwa kenan, ba tare da wani majingina ko kuma wani naƙali wudi'a fi mahallihi, wanda aka sanya sa a bagiransa.
Ma Allahu bihi alim. Na'am. Yace lila, domin haka na abin da na gani na ƙarya da juya ma gaskiya baya da suka da zato da rashin tattaruwa zuwa ga gaskiya, shine lida ɗin nan, duk fassarar lida ne. Shammartu izari, sai na ɗaura jan kwalle, ma'ana na zage damtse. Kaga ya kamata irin nan ne ake so dama ka me ka zage damtse domin kai faɗa da ƙarya. Wa qallattu qalami, na rataya alƙalami na. Wasta'antu bi ilahi, na nemi taimako, as-sin wa ta lit-talabi, na nemi taimakon abun bauta na. Li allamu lit-ta'lil li bayani ma fi taqdim, domin in yi bayanin ma fi taqdim, abin da ke cikin gabatarwar, min talbisati, na jirwaye mai kaman wanka, wal hafawati, da tuɓa-tuɓai, wal bu'di an manhajil ilmi, da kuma nisa gabarin mani tafarki na ilimi. A to dama shi ma dai Malam Abu Jabir da ƙoƙari, wai yana mai haya da Bashir wai kuma yana maganan wai wal bu'd an manhajil ilmi. Dama ya can sun yi nisa da haka fil akhdhi wa raddi, wajen karɓa da mayarwa, wa adami tatbiqi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da rashin tabbaka, ma'ana aikata faɗan manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi da yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka zaliman, yana mai halin zalunci, aw mazluma, ko kuma ana mai halin zaluntansa. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ansurhu idza kana mazluma, zan taimake shi idan ya kasance ana mai halin zaluntansa. Afara'aita in kana zalima, to ka bani labari mana, ya zan iya taimakonsa idan me shi yayi zalunci? Kaifa ansuru, ya zan taimake shi? Qala, manzo Allah ce tahjuzhu, ka sha makance shi, aw tamna'uhu, ko ka hana shi, min adh-dhulmi, daga wannan zalunci. Fa inna dhalika nasruhu, wannan shine taimakonsa. Al-Imam al-Bukhari da Muslim da waninsu suka fitar da wannan hadisin daga Anas radiyallahu anhu. Amma su waɗannan mutanen da Yahya da Bashir zamto sun tabbaka wannan ne hadisin nan. Muna fahimta, sai dai suka faɗa, sai dai suka aikata kamar yadda ake aikatawa a jahiliya. Muna fahimta? Kasa a jahiliya ne ake aikata haka, ma'ana kawai hamiya ce za ta tashi. Hamiya ce ne za ta tashi. Wani sha'ir yana cewa wai idza ana lam ansur akhi wa huwa zalim ala alqawmi lam ansur akhi hina yadhlim. Cewa idza ana lam ansur akhi, ce idan ni ban taimaki dan uwana ba, wa huwa zalimu, alhali yana mai zalunci, ala alqawmi, a bisa ne wasu mutane, lam ansur akhi, ni ba zan taimaki dan uwana ba, hina yadhlimu, lokacin da shi yake zalunci. Mun gane kuwa? Za mu ba su fa'ida, ina ga kuma a nan za mu tsaya wannan muqaddiman na Malam Abu Jabir. Wanda ya fara faɗa kamar yadda malamai suka kawo unsur akhaka zaliman aw mazluma shine al-Mufaddal ad-Dabi a cikin littafin sa ish, ko wanda al-Mufaddal ad-Dabi ya faɗa a cikin littafin sa al-Fakhir, nam al-Fakhir, yake cewa anna awwala man qala unsur akhaka zaliman aw mazluma shine Jundub ibn al-Anbar bin Amr bin Tamim. Muna fahimta? Wannan shi ma yana faɗa ne da irin mai hamiyarsa ta jahiliya, da irin mai hamiyarsa ta jahiliya. Kenan unsur akhaka zaliman aw mazluma akwai ma'ananta ta jahiliya.
Akan ta waɗannan mutanen suke. Akwai ko ma'ananta yadda annabi ya fassara. Muna fahimta? Wannan shine fatan Allah ɗaukakin sarki ya datar da mu, su kuma ya shirye da su. Ce fallaha as'al, Allah kaɗai nake roƙo. Nan ya gabatar maka da maf'ulun bihi ne littakhsis. Nake roƙonsa fallaha as'alul mazida min fadli, Allah kaɗai nake roƙo da ya ƙara min, ya daɗa min da fafalansa. Wa isabati alhaq, da dace da gaskiya, fil ghadabi, cikin fushi, wa rida, da yadda, wasafhi, kuma Allah ya yi yafiya, wal afi, da rangwame, mimma mada, na abin da ya wuce na zunubai, mimma baqiya min adh-dhunubi, na abin da ya saura, ko wa mimma baqiya min adh-dhunub, da abin da ya saura daga zunubai, wal athami, da mai tuba-tubai. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, la ghafurun shakur. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Katabahu Abu Jabir Salafi, gashi nan fi Ramadana. Muna gani 18 ga watan Ramadana, shekara 1442, a cikin watan Ramadana kenan, tafiyar mu Nijar. Sha bakwai, 17 ga watan Ramadan, tafiyar mu Nijar kenan. Wanda ya daidai da 30 ga watan April shekara 2021 miladiyya. Fatan Allah ɗaukakin sarki ya datar da shi ne ya rubuta wa qara'ahu wa 'allaqa alayhi Abu Farida Ismail Tahir Abubakar. Muna fahimta? Fatan Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل.